Wani kiɗa?
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss. Ka sa mutum ya zama dragon, mutum ya zama mota, mutum ya zama meye ma ko kai kuma ma me. Lahi ta'ala barakatuhu. Neman Kuɗi TV. Assalamu alaikum. Yan uwa, nesa ta zo kusa. Ina masu buƙatan yadda za su yi editing ɗin bidiyo? Ana ta yi mana magana akan ya za mu yi editing ɗin bidiyo, ya za mu yi editing ɗin bidiyo, da wannan application ya kamata muna editing ɗin bidiyo. To, in sha maga Allahu, nesa ta zo kusa. Zan fara gabatar muku da manya-manyan application guda uku wa'yanda suka yi ƙaurin suna a duniya, ko kuma in ce wa'yanda babu kamansu a duniya, wa'yanda mu sani yanzu. Akwai duka kuma application ɗin akwai guda biyu, duka suna amfani ne a ɓangaren shirin fim da ya danganci tsafi da kuma shirin fim normally haka. Ɗaya kuma ya danganci gyaran waƙa ne. Sannan za a gabatar muku da wa'annan shahararrun application ɗin na gyaran waƙa. Wasu suna mamaki wai za ka buga waƙa, ka buga kiɗa, ka buga waƙa a cikin waya. Wasu suna ganin duk hakan kaman ba zai yiwu ba. To, abu ne mai yiwuwa, ɗan uwa, ka yadda zamani abokin tafiya ne, ka fito kai ma ka kasa, ka ɗauko guzurinka domin a raka tare da kai. In sha maka Allahu. Amma saboda kar mu yi gaggawa, za mu fara muku daga tutorial ɗin. Za a fara shi ne daga yadda za ka buga kiɗa, ka yi waƙa a cikin wayarka. In an mu gama wannan, sai mu zo mu yi abin nan na sai mu zo mu yi na editing ɗin waƙa, ko kuma za mu fa daga nan sai mu zo mu yi na editing ɗin bidiyo. Daga application ɗin da za ka nema shine yanzu za faɗa muku kamar haka. Na farko, ka shiga abin, ka buɗe datar ka. Zan nuna muku best application wanda gaskiya har yanzu muna kyautata tsammanin cewa ba a yi wani kamar sa ba. Best application wanda muke tunanin cewa har yanzu ba a yi wani kamar sa ba. Yana da kyau a ce ka mallake shi, domin ina ganin nan da gobe za mu fara wannan lesson ɗin na yadda za ka gyara, yadda za ka fara editing a cikin wayarka. Bari mu gani. Ka rubuta KINES O KINEMASTER, KineMaster. Ka yi searching. Idan ka yi searching, gashi nan ya zo a farko. Kun gan shi ko? Ya zo a farko. Ga abin nan, ga komai da komai dai gashi nan dai. Bari dai nuna muku. Nan ga cikin shi yadda yake kasancewa. Kun ga nan wajen? Nan wajen bidiyo ne, gashi nan an sa za a yi editing ɗin shi. Nan gashi nan an sa wannan abun murya ne aka ɗora daga baya. Nan kuma ga yaushe wannan fax ɗin, wannan zane-zanen da kuke gani a jiki, to shine wannan fax ɗin da suka rubuta. Sannan nan kuma gashi sticker. Nan cool ɗin nan da kuga an sanya nan wajen shine wannan sticker. Abubuwa dai da dama dai yana yi application nan na kama yaƙi, shirin tsafi, shirin siddabaru, shirin menene, normal shiri, duka ba shirin gyaran waƙa, duka ba abin da baya yi wannan application ɗin. Amma za mu koya muku daga yadda za ka fara amfani da shi, daga yadda za ka sassaita shi, komai da komai, har izuwa lokacin da za ka fara cin gajiyarsa. To, nan dai gashi na abubuwa dai da dama a cikin wannan application ɗin ne. Za ka iya sa mutum ya tashi sama, za ka iya zama da mutum duk kalan dabban da kake so, za ka iya amfani da duk kalan makamin da kake so. A ƙarya fa, a ƙarya za ka yi shi, amma kuma nuna shi don gashi na a zahiri. To, bari yin updating ɗin shi. Ni tun da na taɓa download ɗin shi, sai dai yin update. Kai kuma in ka zo, zai nuna maka download ne ko sai dai ka danna downloading, shikenan. To, abin da ya rage muku shine ku yi mun, wanda ya san bai mun subscribing ba, to ya gaggawan yi mun subscribe domin wannan lesson ɗin kada ya wuce ka. Ina mai tabbatar maka KineMaster application ne, abokin kuma tafiya ne.
Da nake so in yi muku tutorial da shi wanda za ka yi ga masu editing, ɗaukan bidiyo a kyamara. Akwai wani kyamara da ake amfani da shi, yana da matuƙar amfani da ka neme shi. Shi ma duka zan zo muku tutorial a kan yadda ake amfani da shi, wanda in kana aiki da kyamarar nan, insha ga Allahu ba za a taɓa zaton cewa a waya kake aikin ka ba.
Ke koyarwa game da yadda za ka samu kuɗi a intanet, yadda za ka yi editing ɗin bidiyo. Kuna ganin ana editing ɗin bidiyo, a yi comedy, a yi fim, a yi fim na tsafi, kai fim na tsafi waɗanda abubuwan da in ka gani kai za ka ce ba zai taɓa yiwuwa a aikata shi. Ni ne naku Mariri Boss. Albashirin da nake muku shine za a koya maka yadda za ka fim ɗin tsafi, za ka zama kowace kalan dabba kake so a lokacin da kake so, za kuma ka tashi sama ka je duk inda kake so, za ka iya amfani da duk kalan kayan yaƙin da kake so a cikin wannan shirin da muke koyarwa. Sannan muna koyar da yadda za ka nema kuɗi a intanet, daga inda za ka fara yin rijista da intanet ka fara neman kuɗi. Kuma neman kuɗin da za ka yi ba wai sai kana da kwamfuta ko laptop ko wani abu ba, da wayar ka za ka dinga yi. In kuma baka da waya da za ta yi ma wannan, ko gidan babanku ka saida kawai ka je ka sai waya. Amma fa wannan shawara ne ni nake baka, amma ba na ce maka dole ne ka ansa ba. Wayar hannunka ma da kake aiki da ita ta isa, in dai za ta iya kallon wannan bidiyon ta isa, za ka yi aiki da ita kuma ka samu kuɗi da ita. Yanzu ana samun kuɗi ta hanyoyi da yawa, kashi daban-daban. Wani abu sai kun shiga wannan channel ɗin mai suna Neman Kuɗi TV. Neman Kuɗi TV ita ne channel guda ɗaya fitacciya wanda ta iya koyarwa game da yadda za ka yi editing ɗin bidiyo ya fita kamar ba a waya a yi shi ba. Ka yi editing ɗin waƙa, za ka iya ƙirƙiran waƙa a cikin wayanka, za ka iya buga kiɗa, sannan kuma ka rera waƙa, ka yi recording ɗinta, ka gyara ta, ka fitar wa mutane, ba za su taɓa tsammanin cewa a waya aka haɗa wannan waƙan ba. Sannan kuma a cikin Neman Kuɗi TV, a nan ne za a koyar da kai yadda za ka yi dukkanin wani abu da ya shafi harkan YouTube, za ka iya koyon shi ta ciki. Sannan a cikin Neman Kuɗi TV, a nan ne za a koyar da kai yadda za ka na haɗa bidiyo na siddabar na tsafi waɗanda mutane ba su taɓa tsammanin yaya ba taɓa tsammani ko za ka iya aikata wannan abin ba. Sannan za akwai hanyoyin da ake koyar da za ka yi tsaron wayanka. Wayarka duk wani motsi nata, in mutum ya cire maka security ba daidai ba, za ta ɗauki hoton shi ta aje, sannan kuma ta kama jiniya. Kai in kana gefe sai ka ji. In ka aje wayarka a gefe ka sa ta a wannan tsarin, kana mutum yana zuwa yana ɗaukan wayar nan, za ta hau yin jiniya. In wayarka da ka aje ta a gefe kaka rasa ina take, da ka yi tafi haka za ka ji wayanka ta amsa, ta kama alarm, tana ringing. Kai, abubuwa ne da dama. Ni musamman zan siyar da kaina saboda ba da kuɗin mota sai
Wani kiɗa?
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.